Alhamdulillah, za mu ɗora kan karatunmu na Sahihul Bukhari wanda muna cikin Kitabul Hajji. Za mu tashi babun la yu'tal jazzar min alhadayi shay'an. Na mu je. Eh? Ba zo nan ba? Eh? Na ɗauka shi za mu tashi ko? Kuma shi za a tashi. Shi za a tashi. Shi ne ko? Inda na faɗa shi ne ko?
لا.
Ka gani? La yuɗal jazzar.
لا يؤتي الجزار من الهدي شيئا.
La yuɗa dai ko? Mu je.
حدثنا محمد بن كثير أخبرنا سفيان قال أخبرني ابن نجيح عن مجاهد عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن علي رضي الله عنه قال بعث النبي صلى الله عليه وسلم.
To wannan babikin babun la yuɗal jazzar min alhadayi shay'an, shi wanda yake ma'abocin hadaya ba zai ba wa aljazzar, shine wanda yake mahauci wanda ya aikin gyara ita dabbar hadayar, ba zai ba shi komai ba daga cikin dabbar hadaya. Shine ya kawo hadisin wato Muhammad bin Kasir daga Sufyan Sauri, ya ɗaga shi zuwa ga babban tabi'in na Abdurrahman bin Abi Laila, shi kuma daga Sayyidina Ali dan Abu Talib yake cewa ba asan Nabi sallallahu alaihi wasallama fa qumtu alal budini, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tura ni domin in wakilce shi in tsaya akan sha'anin albudun, tagoyin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya koyaro hadayarsu, in tsaya akan aikinsu.
فأمرني عليه الصلاة والسلام فقسمت لحومها.
Ya ce sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya umarce ni da raba naman su dabbobin da aka sassoke.
ثم أمرني فقسمت جلالها.
Daga nan sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya umarce ni kuma haka nan hatta fatunta, shimfiɗarta wadda aka shimfiɗo akan ita dabbar, wajulu da da fatunsu, shugaba duk ya umarce ni da rabar da su. Kaga yana cewa dai shi dai wanda yake aljazzaru, wanda ya aikin soke su ya ba soke su ba, ya aikin gyara naman, wannan ba za a ba shi lada daga cikin shi dabbar ba, wanda kuma haka yake a cikin layya, a cikin layyama. Idan wanda mahauci da ya zo ya gyara ma dabbar ka, to ba za ka ɗauka ka biya shi a cikin shi naman ba. Shi wannan naman sai dai ka ci ko ka yi sadaka ko kuma ka tanada ka ajiye. Yawwa, amma ba sai dai ka samu daga can ka samu wasu kuɗi ka biya shi a ciki. Yawa, tun da wannan ai abu ne wanda ka ba wa Allah ne, kuma ba za ka zo ka biya daga ciki ba. Na'am.
قال سفيان.
Sufyanu Sauri ya ce,
وحدثني عبد الكريم عن مجاهد عن عبد الرحمن بن أبي ليلى رضي الله عنه
an Aliyin ya ce,
أمرني النبي صلى الله عليه
Sayyidina Ali dan Abu Talib ya ce shugaba sallallahu alaihi wasallama ya umarce ni da in tsaya akan sha'anin su hadayar ta shugaba sallallahu alaihi wasallama.
أقوم على البدن ولا أعطي عليها شيئا في جزارتها.
Ya ce ba zan ba da komai ba fi jizarata a cikin sha'anin abin da aka wajen gyaran naman. Yawwa, wanda da wani ya gyara naman shi mahaucin ba za a ba shi komai a kanta ba, akan wannan gyaran daga cikin naman a ɗauka a bashi. Na'am.
باب يتصدق
Hadha babun. To amma suka ce shi mahaucin da ya zo ya gyara naman, idan mabukaci ne ka iya bashi sadaka ka ɗauka, amma ba wai ladan aikinsa ba. Misali ka cika masa haƙƙinsa, ka ba shi haƙƙinsa, to kuma ka iya to shi kenan wannan ga wannan kuma na sadaka ne ka bashi. Idan ya zama mabukaci ne sai ka bayi sadaka. Na'am.
يتصدق بجلود الهدي.
Ba haza babun, shi wato ma'abocin ya tasaddaku bi juludil hadayi, shi ma'abocin hadaya yana yin sadaka ne da ita fatar hadayar. Yawwa, ba zai ɗauka a ci kuma da ita zai ɗauka ya biya ladan aiki ba.
حدثنا مسدد حدثنا يحيى عن ابن جريج قال أخبرني الحسن بن مسلم وعبد الكريم الجزري أن مجاهدا أخبرهما أن عبد الرحمن بن أبي ليلى أخبره أن عليا رضي الله عنه أخبره أن النبي صلى الله عليه وسلم أمره أن يقوم على بدنه وأن يقسم بدنه كلها لحومها وجلودها وجلالها ويؤتي في جزارتها شيئا.
Na'am. Wujuludaha wala yuɗi fi tizarati. To wannan kuma shi kuma duk dai hadisi ɗaya ne, amma wannan Imam Bukhari ya karɓe shi ta hannun Musaddadu dan Musarhadu dan Musarbalu dan Mugarbalu, wanda yake Albasari, mutumin Basara. Ya ɗaga shi dai ta nan kuma kaga sai biyu ta can ya karɓa ta hanyar Sufyanin Sauri, ta wannan ɓangaren kuma ya karɓa ta Abdulmalik ibn Jurayjin, ya ɗaga shi zuwa ga Mujahid dan Jabar daga Abdurrahman bin Abi Laila cewa ya ba Mujahid labari cewa Sayyidina Ali ya ba shi labari cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya umarce shi da ya tsaya akan sha'anin hadayarsa, wa an yaksuma budanahu kullaha, cewa ita bacin an soke ta ya rabar da ita ga baki ɗayanta,
لحومها وجلودها.
da naman su hadayar da fatun nasu da shimfiɗan nasu. Wala yuɗi fi zarata ya shi an kade ba da komai a cikin sha'anin gyaran na wanda ya gyaran naman, kar a bashi komai a ciki, ya zama shine zai zama kuɗin, shine kamar biyansa kuɗin haƙƙinsa na wannan gyaran da yi.
باب يتصدق بجلال البدن.
Hadha babun. Wato shi ma'abocin hadaya yana yin sadaka ne bijilalul budini, da shimfiɗin su, wato dabbobi, da shimfiɗin ita dabbobin na hadaya, hatta su ma irin shimfiɗin da aka ɗora musu a baya aka hawo kansu, to wannan shimfiɗin su ma sai dai a yi sadaka da su.
حدثنا أبو نعيم حدثنا سيف بن أبي سليمان قال سمعت مجاهدا يقول حدثني ابن أبي ليلى أن عليا رضي الله عنه حدثه قال أحد النبي صلى الله عليه وسلم
Shi ma dai wancan hadisi, duk dai wannan hadisin ne dai, amma kuma kaga ta nan sai karɓe shi ta hannun malaminsa Abu Nu'aymin. A wancan na farko kaga ya karɓa tojan Musaddadu, ta ɗaya ɓangaren kuma ya karɓa gurin Muhammad bin Kasir. To ta nan za ka fahimta cewa wato irin tsananin kwaɗayinsu akan sha'anin ilimi. Yawwa, shi yasa ba ka zuwa ko da ka san ilimi kaza ko ka yi littafi kaza, kaga wani zai karanta ka ce to ai ne wannan littafin, a'a, zo dai bibiye shi. Ala takadiri ko wanne yana karatun wani littafi ka ce ai ni na soki wannan littafin, ba na buƙata in je in ji shi, a'a, ka je dai ka ji. Yawwa, kaga nan wajen kusan malaman su uku ya kawo, kuma kowanne hadisin nan da ya kwaɗe ji a gurinsa. Ɗan dandancin yan alfazu kaɗan zai ji gurin wannan, kuma duk wanda ya samu zai ci ya samu hadisi ɗaya gurin wannan. In ya je gurin wannan zai ce to ya samu wani hadisin gurin wannan, ba zai haɗa sai ya ce to ai duk, a'a, duk wanda ya je zai riƙe shi. Haka kaga sai ya kawo su daban-daban kuma a babi kuma daban-daban. Na'am, to ga shi ɗannin kwaɗayin su akan sha'anin ilimi don su kiyaye wa al'umma abin da ya tabbata daga shugaba sallallahu alaihi wasallama. To nan wajen shi ma hadisin Abu Nu'aymin ne, Alfadl ibn Dukainin kenan, ya ɗaga shi zuwa ga shi Ibn Abi Layla dai, ita cewa Sayyidina Ali dan Abu Talib ya ba shi labari a hadan Nabi sallallahu alaihi wasallama mi'ata badanatin, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya koro hadaya wato raƙuma raƙuma ƙwaya 100 sallallahu alaihi wasallama.
فأمرني بلحومها.
Yace sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya umarce ni da naman su wa'annan taguyoyin ƙwaya 100, ya ce duk na rabar da su.
فقسمتها. ثم أمرني بجلالها.
Sannan ya umarce ni da wato shimfiɗinsu, su kuma na raba su.
فقسمتها. ثم بجلودها.
Sannan fatunsu, su kuma duk na rarraba su.
فقسمتها.
Kaga wato wanda kuma a cikin wannan kamar yadda aka sani ƙwaya 100n nan sai na Ali dan Abu Talib, wato shugaba sai yi musharaka da shi a cikin hadayar. Shi hadayar shugaba ita ce hadayarsa, sai na Ali ba dama. Sannan kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama da hannunsa mai alfarma ya soke 63.
Rago kuma Sayyidina Ali kuma ya soke su, ishara zuwa shekarun da shugaba sallallahu alaihi wasallama zai yi kenan. Yawwa, to haka aka yi. Kuma kaga idan kana bibiyin irin wannan nasoshin, kaga nan shugaba sallallahu alaihi wasallama an koro hadaya kimanin raƙuma ƙwaya 100. Ko a yanzu ba ƙaramin mawadaci ba ne zai iya soke raƙuma guda 100 a yanzu, da wuya a samu. To idan ka ɗauko wannan hadisin ka haɗa shi da cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama yana ajiye wa iyalansa abincin shekara, kuma ka ɗauko hadisin nan na sai da Aisha sahihi cewa wani zubin ana ganin wato ana yin kwanaki ba a ɗora tukunya a gidan shugaba ba alaihi salatu wassalam. Ka ɗauko hadisin na cewa wani zubin har silke an je an yi jinginarsa don a karɓo wani abin, in ka haɗa su ta nan za ka daɗa fahimtar martaba ta manzan Allah. Za ka fahimci wato shi janabi na sayyidina Rasulullahi kowa yana samun marƙa a ciki, amma duk duniya ba a taɓa mawadaci irin annabi ba. Duk duniya wanda Allah wanda baki ɗin duniyar da lahira komai a cikin damƙarsa take. To amma wani irin mazahari ne mai gigitarwa, kowa zai samu marƙa. Shi yasa wataran sai ga an rawaito ya tabbata cewa an yi kwanaki da zuwa cikin sai da Aisha muga jinjirin wata na ɗaya na biyu ba ɗora tukunya ba. Wani Allah ya kaddara ba shi da yalwar samu, ya samu marƙa a nan. An fahimta? Ya samu marƙa a nan. Wanda kuma shi kuma yake attajiri mawadaci ya bayyana shi ma a wajen shugaba zai samu marƙa. An Allah baka yalwa ga yadda ya kamata ka dinga yi, ka watsar ka yadda shugaba ya raba raƙuman nan, yadda za a kawo dinari wani zubin har mutum ya kasa ɗaukan dinari, a kawo jizya da a kawo gaban shugaba duk ya rabar da shi. Kaga mawadaci an nuna ma gafa yadda za ka yi, ba tarewa za ka yi ba, miƙa za ka dinga yi. Shi kuma wanda ba shi da shi, shi ma dai a gurin shugaba ya samu marƙasa. Yawwa, ya samu in baka da shi ga yadda za ka yi, an nuna ma yadda za ka yi haƙuri, an nuna ma cewa kar ka damu duniyar ba komai ba ne, an nuna ma yadda za ka yi ma'amala da rashin ka. Shi ma mawadaci an nuna mar yadda zai yi ma'amala da samunsa. Shi yasa dukkanin duk wani wato mazahari da ka sani in dai mai kyau ne, to an mutum yana da marƙa gurin shugaba. Yanzu in sarki ne kai, ƙasaitaccen sarki ne, kana da marƙa yadda za ka tafi da mulkinka wajen shugaba, wanda shi ne in ka bi shi abinka zai tafi lamari ya kyau, ka sami yardar Allah da manzan Allah kuma komai ya daidai in kai sarki ne. To ba ga hadisin wannan Urwatu bin Mas'ud a Sakafi da yake cewa ya je Kisra, ya je Farisa, amma ya ce bai ga wani sarki wanda al'ummarsa suke girmama shi ba, suke girmama shi irin yadda ya ga sahabban manzon Allah suna girmama shugaba, irin yadda ya ga suna matuƙar girmama janabi na sayyidina Rasulullahi. To kuma a haka sai ka bibiya yaya kuma mazaharin shugaba yake da kuma sahabbansa suna girmama shi, yaya ma'amalar shugaba da sahabbansa, zaka ji tausasawa, za ga akwai tausasawa a ciki, akwai taimaka musu a ciki, akwai kawar da su ga dukkan abin da zai zama mashakka gare su. Kaga nan in ka duba in kai sarki ne an nuna ma yadda za ka yi ma'amala da talakawanka. Yawwa, shi yasa da yawa wasu fahimta wasu nasosin sai ka haɗa abubuwan da yawa tukunna za ka samu marika. Isa da Allah mu dinga kula. Isa sahabbai Allah ya saka musu da alkhairi. Yawwa, alhamdulillah, ina ganin sai mu tsaya nan ko? Alhamdulillah. Allahumma salli sayyidina Muhammadin alfan ولك على خاتم لما سبق ناصر الحق بالها ولا هادي إلى مستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ara annabi wasila ƙara shau karama. Allah tsare mu, kiyaye, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Min salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Makaranta li'ila fi uku da ayatul kursi da laqad ja'akum. Ƙara li'ila fi laqad ja'akum. Allah ka amintar da mu, ka kiyaye mu. Ni alamtara kaifa halin da muke ciki, Allah ka isan mana. Allah ka kiyaye mu sharrin azzalimai. Allah ka kiyaye mu dukkan wasu shururu da suke damun mu a ƙasar nan da wasu fitintunu. Ban mu da komai, ban mu da kowa, amma muna da Allah, muna da manzon Allah. To Allah ka isan mana da abin da zai taɓa lafiyar al'umma ko ya taɓa mutuncin mu, Ubangiji Allah ka isan mana. Ni alam tara kaifa ɗaya, alam tara kaifa ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim jannatan makul. Allah ka ba mu zama lafiya, Allah ka ba mu aminci, ka ba mu biya mana bukatunmu. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, kuma Allah ka ba mu lafiya duk inda muke, Allah ka amintar da mu. Fatiha ɗaya, salatul fati uku, jaddada rahama ga shehi. Sallallahu alaihi wa sallam. Gairu mu da bari wa اللهم صل على سيدنا Allah gafarta mana, gafarta iyayenmu gaba ɗaya, zuriyarmu da 'ya'yanmu da mutanenmu, dukkan mana albarka. Wannan ta ma Allah ka tsare da. Akwai ɗan uwa, ɗan uwanmu Malam Ɗahiru da abin tsotsayi ya same shi, wasu ka fasa kan shagonsa suka shiga. To wanda suka yi wannan abu muna kai kukan su gurin Allah, Allah ya mana maganin su, Allah ya mana maganin su. Mutum ka ɗauki ka ji abin da ba naka ba ka fasa, ka ɗauki dukiyar mutane. Mutum uku yana ganin ba zai mutu ba ne, wanda ya kai yana ganin ba zai mutu ba ne. In ma rashi ne, in kai haƙuri abin da Allah ya tsaga zai zo bakinka, wallahi sai ya zo. A ɗauke masa abin da yake yin sana'a da ɗinkinsa da abubuwa na mutane, shi kuma ta wanda ya ɗauka yana nena ta jin daɗi, bai san akwai madakata ba tana ɗan Allah yana jiransa. Wannan abin duk sai ka je kiyama sai an ce ka biya shi, rana kuma da baka da komai. Shi ba abu mai tashin hankali irin zalunci. Az-zulmu zulumatun yawmal qiyama. Yawa ita lahira damun yadda malamai suka ce duhu ne da ita. In ka ga haske kai ka je da haskenka, in ka ga haske to kai ka je da haskensa. Kamar kabari ne, ba abin da ya kai kabari duhu. A nan babu sola, a babu sola, wata sola za ka sa ko wani jan ko wani wane ne. Aikinka nagari shine hasken naka. Aikinka nagari, kyakkyawan aikinka da kai, to in ka tafi kabarinka shine fitilarka, in ka je lahira shine haskenka. Daga nan haka sai rama. Amma ka zo ka cuci wannan, ka yi zalunci, shi kuma zalunci zulumatin yawmal qiyamati, duhu ne. Kaga duhu kan duhu kenan. Ka ci haƙƙin mutum, ka ci haƙƙin musulmi, ka danne haƙƙin wannan. Yin haka ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Wannan duk wani wanda yake taɓa haƙƙin al'umma, wallahi mu kiyaye, wallahi mu kiyaye, muna cikin tashin hankali. Wannan abu ne wanda ya shafe mu gaba ɗaya, wallahi mu kiyaye. Balantana wanda zai fasa mutum almajiri yana sana'a sai ciyar da yanka, fasa shagonsa ka ebi dukiyarsa ka zo kai wannan. Mutum ya ce zai shirya da Allah, wallahi mutum ba zai shirya da Allah ba. Yauwa, in a nan kana ganin ka tsira babu wannan, to akwai mutuwa tana nan. Duk abinka ba kai saka ije wa kanka mutuwa ba. Yasa wanda suke wannan mana Allah ya mana maganinsu, da duk wani azzalimi ma Allah ya mana maganinsa. Allahumma ahlik man kana fi halakihi rahatul muslimina. Allahumma ahlik man kana fi halakihi rahatul muslimina. Allahumma ahlik Man kana fi halakihi rahatul muslimina. Allahumma izzal islam wal muslimina. Allahumma izzal islam wal muslimina wa azil shirka wal mushrikina wa ahlik a'da ad-dini wa dammir a'da ad-dini. Allahumma ahlik man kana fi halaki rahatul muslimina. Fatiha da salatul fati. Subhanar rahim al-mala'un rahim maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة بها تحفظنا وإيالنا وكافة المسلمين من شر الكفار وغيرهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.